Maulidin Manzon Allah, a haɗu a tattauna a game da sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallam, a faɗi irin baiwar da Allah ya yi wa manzon Allah da irin falala tasa da kuma irin yadda ake so a ƙara wato cusa soyayyar manzon Allah a cikin zukatan al'umma. To da farko dai ba zai zama sabon abu ba cewar lalle 'yan uwa mai iya bakin ƙoƙari wajen jajircewa da kuma makalewa lamarin manzon Allah, domin ta nan ne za mu zauna lafiya irin yadda magabatan mu suka zauna lafiya. Hatta wayannan musifu da kake ganin su kala-kala, to galibin su sakin tafarkin magabata shi ke janyo su. Kuma karkai tunanin to ai ni ban saka ba kuma gashi abin ya same ni. Ai da ma Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan. Ku ji tsoron fitinar da idan ta taso ba iya waɗanda suka yo za ta kama ba, za ta iya haɗa kowa da kowa. Saboda haka lalle ne yan uwa mu sani a sha'anin manzon Allah mai girma ne, kuma mu jajirce wajen neman albarkan manzon Allah. Da wannan neman albarka ta manzon Allah magabata suka samu abin da suka samu, da shi ne sahabbai suka samu abin da suka samu, kuma suka girma manzon Allah talbiyatan liqaulihi ta'ala litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'adhiruhu wa tuwaqqiruhu. Wajibi kai imani da Allah, kai imani da manzon Allah, ka girmama manzon Allah, ka ji nauyin manzon Allah. Yayin duk da ya zamanto babu girmama annabi a tare da kai, to ka shiga matsala. To shi kuma girmama manzon Allah yana yiwuwa idan ka san shi. Idan baka san manzon Allah ba, to shikenan sai a ta baka labarin ka dinga jin mutum ne kamar irin yadda kake. Amma sha'anin manzon Allah ya fi ƙarfin nan, domin ka kalli sahabban manzon Allah irin yadda suka yi mu'amalanci annabi, kai ka san su ɗin na daban ne kamar yadda manzon Allah yake na daban. Domin dama Allah ya zaɓa wa manzon Allah komai, ya zaɓa masa zamani. Shi sa ya ce khairun nasu qarni, a wata ruwaya khairul quruni qarni, summa alladhina yalunhum har zuwa ƙarshe. Sannan Allah madaukakin sarki ya zaɓa wa manzon Allah wato a sahabbai, abokan manzon Allah, sai da Allah ya tace su. Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kufar ruhama'u bainahum. Ashidda'u ne 'alal kufari, sannan kuma ruhama'u bainahum. Ba irin yadda a wannan zamanin muke ciki ba, sai ga mutum musulmi da musulmi dan uwansa, dan wani abu da saɓani ya shiga tsakaninsu, sai ga sun koma ashidda'u 'alal muslimina. Ma in ko wannan ba shine abin da Allah yake nuna ba. Abin da Allah ya ba mu labarin sahabbai da muke so mu zama akan gwadabe nasu, wanda duk mutum na kirki zaka ji ya ce abin da yake so ya zama yana kan tafarkin Allah da manzon Allah a bisa fahimtar magabata. To fahimtar magabatan nan su waye? Su ne sahabban manzon Allah. Bismillah. Sahabban manzon Allah yadda ake so a samu fahimta irin tasu, to shine a yi biyayya ga Allah a kuma tsaya irin yadda su suka tsaya. Gashi dai Allah ya ba mu labari a Qur'ani, ba wai hadisi ba ne ba ka ce bai inganta ba. Aya Qur'ani ta ƙarfin ingantawa. In ka ce ma sahihatun, kai kanka ka zama fasiki, bare ka ce da'ifa, ka kafirta. Aya Qur'ani ta ƙarfin wannan. To Allah ya ba mu labarin ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum. Saboda haka jama'a mu jajirce sha'anin manzon Allah, ko da an yi ƙoƙarin sai an juyar da mu, to kan mu yadda mu juye, mu tsaya tsayin daka. Wallahi haka sahabban manzon Allah suka yi. Sun mai da manzon Allah shine uwa, shine uba, shine komai. Sun mai da manzon Allah ba wata magana, komai ake nema sai manzon Allah. Ba su da wani abu, komai ya tame su a halin rayuwa ne, ko halin ibada ne, ko halin al'ada ne na rayuwarsu na yau da gobe, to wajen manzon Allah za su. Ya Rasulullahi, menene abu kaza? Ya Rasulullahi, kaza ya faru. Ya Rasulullahi, zan ba wa ɗana kyauta, so nake kai sa hannu a wannan kyautar da zan bayar. Kowa ya san hadisin nan na wanda mutumin da ya zo ya kawo, ya ce zai ba ɗansa gida. Manzala ya ce to a kulli auladika au kama kala, duk yayanka duk ka ba su wannan? Ya ce a'a, shi kaɗai na bawa. Annabi to ba zan yi shaida akan zalunci ba. Har ma sai da manzala ya gaya masa, ce to kana so a cikin biyayya su zama ɗaya? Ashe su sabon manzon Allah kyala duk wani ka'idoji da dokoki nasu suka bi, sai suka dawo gurin manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi shine kawai wato jagoransu a kowane irin rayuwa. To shi sa Allah sai karrama su, saboda sun karrama manzon Allah. Mun da ji labarin yadda suka dinga wa manzon Allah, idan annabi yana magana a sun da kai, a kewaye manzon Allah, irin yadda Urwatu dan Mas'ud suka fi ya ba da labari, yadda ake, yadda malaman mu na zaure in suna ba da karatu a zaure, ai haka za ga malami yana zaune.
An kewaye shi da littattafai, an kuma sunkuyi da kai ƙasa. To wannan shine irin ladabin da aka yi a zamanin manzon Allah, sahabban manzon Allah da manzon Allah. Ba wai irin ladabin da ake yi na yanzu, shi malamin yana tsaye, kai kuma kana zaune a benci. Ba irin wannan ba. Wannan kai ma ka san duniya ce ake neman ta. Harkar duniya ce gaba ɗayanta. Yawa, amma harkar lahira to ga ta nan a zaure. Ita ce ake zuwa a zauna a karanta karatu min gilafin ila gilafin. To a ina suka samo wannan aikin? Wato sun samo shi daga tarbiyyar sahabban manzon Allah da suka yi wa manzon Allah. Sahabban manzon Allah suna sunkuyawa gaban annabi, ba sa iya ɗaga kai su kalli annabi. Ya tabbata a cikin hadisi, Tirmidhi ya rawaito, sahabbai ba sa iya ɗaga kansu su kalli annabi. Wannan ne ma yasa da aka tashi rawaito siran manzon Allah da tarihinsa da sifarsa, ba a samu a gurin Iliyatu ashabi Rasulullahi ba, ba a samu a gurin Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da sauransu ba, sai aka samu a gurin masu ƙananan shekaru irin su Sayyidi Ali, Allah ya kare da gare shi, irin Sayyidina Anas bin Malik, irin su Ibn Abi Hala, irin su Mu'arrid dan Mu'aqib, wasu daga cikin sahabbai irin wannan, irin su Abu Tufail, wanda shi dama shi wannan shine ƙarshen sahabbai da ya rasu. Bayan sa ba mai cewa qala Rasulullahi, sai dai ce qala wani wani kuma ya ce qala Rasulullahi. Abu Tufail shine ƙarshen sahabin manzon Allah da ya rasu. To Abu Tufail shi da kansa me yake cewa? Cewa yake cewa aqaltu majjatan, na kiyaye wani tofi da manzon Allah yayi a cikin rijiyar gidanmu. Kaga ina nuna cewa a lokacin ma da aka yi wannan tofin da manzon Allah yayi, a lokacin 'yan shekaru ne da shi. Ka san mu magabatan sun gaya mana ba a cewa sabon manzon Allah yara, sai da ce 'yan shekaru, ka ba su wani abu na girmamawa. Saboda haka Abu Tufail kenan. To irin yadda suka dinga wa manzon Allah kenan. Mun ji sahabin manzon Allah ne, saboda girmama annabi zai zo wajen manzon Allah a to da ƙwarya malam da asbahi, wani lokacin ana sanyi, sai a zo da ƙwarrai a kewaye masallacin manzon Allah. Me ake so? Annabi da ya fito ya tsoma hannunsa don a samu albarkan manzon Allah da wannan ruwa. Wani lokacin, in ji alƙali, sanyi ake, hadisin yadda ya zo a cikin Sahih Muslim. Amma haka manzon Allah, saboda shi kuma ba shi da wato takabburanci kwata-kwata. Manzon Allah sallama mai kankan da kai ne. Haka manzon Allah zai zo ya sa hannunsa, ya dinga bi layi layi, yana sa hannunsa dan a samu albarkan manzon Allah. Wannan ruwa da shi za a yi wa yara wanka, a ba su su sha, a ƙara masa ruwa, a yi amfani da shi don me? Don a samu albarka annabi. Wanda a yau za mu ji wasu wanda ba su da albarka, ba su da albarka, kan suna cewa wai neman albarkar manzon Allah ba kuskure ne. Har ma ka zo suna cewa, kamar da shi Albani ya faɗa a cikin littafinsa can na At-Tawassul Anwa'u Ahkamu, wai annabi ya so ya hana ma sahabbai neman albarkas. To kaga annabi me yake nunawa? Da ya so ya hana shine ya kawo wani hadisi, wannan hadisi ma bai inganta ba, amma sai kashi saboda ya kafa hujja da shi. Wai wannan hadisi lokacin da aka zo manzo sallama ya zo zai alwala, aka zo ana ta neman ruwan alwalan manzon Allah, sai annabi ce me yasa kuke yin wannan abin ne? Sai suka ce muna yi ne saboda san Allah da san manzon Allah. Sai annabi ce to idan kuna son Allah ya so ku, annabi ya so ku, to ku yi gasgata zance idan kun zo gaske, ku ba da amana idan an ba ku, ku yi kaza idan an mu kaza. Sai wai Albani ya ce to kaga wannan hadisin annabi ya so ya kautar da su ga marin yin tabarruki da shi, su koma yin wayannan ayyukan, shi ya fi tabarrukin. To yanzu bisa wannan wautar fahimta ta Albani, ai kamar yana nuna cewa sahabban ba su gane manufan manzon Allah ba. Sai da ya zo shi a ƙarshen zamanin nan, hawan Obasanjo na Kano, ai na Najeriya, wai sannan ya gane cewar shi ya gano shi ba wannan hawan Obasanjo na Najeriya hawa fa na biyu ba, ba hawan soja ba. Yawwa, lokacin da Kwankwaso ya hawo mulkin Kano na farko, a lokacin fa ya mutu shi Albanin nan. Dan kaka ɗauka, ka san da mutane wasu fahimta suke da an ce rawahu Tirmizi wa sahahul Albani, sai a ɗauka Albanin ina kusa da Tirmizin, Tirmizin na rawaitowa, Albanin ya ce eh ya inganta ko bai inganta ba. A'a wallahi, Albani, Tirmizi shekara ta 279 ya rasu. Albani kuwa wannan shekarar ya rasu, wadda nake ba da labari 99, 1999, yau shekararsa 23 da rasuwa, huɗu da rasuwa. To kaga ina magana ya inganta? Ai da ma rainin hankali ne. To saboda haka yanzu kaga a wannan magana tasa ana ganin ta kamar mai sauƙi, amma barnar da take cikin ta wuce lissafi. Domin abin da ke cikin wannan magana ya wautar da hankulan sahabban manzon Allah. Tun da gashi Bukhari ya rawaito a littafinsa, yayi babi, ya ce babin abin da aka rawaito na sandar manzon Allah da zoben manzon Allah da abin da aka samu na jubba rigar manzon Allah, Wadda ba a rawaito an raba ta ba a gado na manzon Allah. Sai ce mimma tabarraka bihi ashabuhu ba'da wafatihi. Abinda sabon manzon Allah suka nemi albarka annabi da shi bayan ƙaurarsa. Idan da a ce sun gane tabarruki ba kyau, to ai dai yanzu gashi manzon Allah yayi ƙaura ko, to da sai su daina yi, amma sai gashi ba su daina ba. Sandan manzon Allah an nemi albarkarta, zoben manzon Allah an nemi albarkarsa, rigan manzon Allah an nemi albarkarta, takalmin manzon Allah an nemi albarkarsa. Saboda haka jama'a mu kiyaye kanmu. Yawa wannan fau'a ta ƙarshen zamani maganin ta dama guda ɗaya ne: ka ji tsoron Allah, ka samu malamai na Allah su koyar da kai, a fara sanar da kai manzon Allah. Domin rashin sanin manzon Allah yana janyo mana matsala ƙwarai da gaske a cikin al'amura. Amma ka san da wa ake magana, akan magana wa ake. Mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce shi kaɗai ne. Duk inda ka duba a Ƙur'ani, in ka ce abdu abdu aka raba shi zuwa ga zatin Allah, to annabi Muhammad ne. Tabarakal ladhi nazzala al-furqana, sai ce ala abdihi. Ko kaga ce a to ai annabi Nuhu an ce innahu kana abdan shakura, i an faɗa innahu kana abdan na kira akai. Nan kuma muna maganar idafa zuwa ga rabbul izzati. Wa fa'uhe ila abdihi, sai ce ma auhe abdihi ice ko subhanallazi asra, sai ce bi abdihi, ya raba shi zuwa gare shi. Saboda haka jama'a mu sani, shi yasa Shehu Ibrahim yake faɗa huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Manzala shine al abdu haqqan, shine bawan Allah al haqqan na gaskiya. Dukkan sauran mutane kuma bayan manzon Allah ne. Saboda me? Saboda haƙƙan ɗin kai in kace kai bawan Allah ne, eto wannan ba mu da kokonto, amma kai kana da bakinka. Shi ko nan manzon Allah, Allah ne ya ce bawa na ne. Saboda haka sha'anin manzon Allah mai girma ne jama'a, kada mu kasa a gwiwa. Zaman mu lafiya da Annabi Muhammadu, mi irin abin da muka samu magabatan mu sun yi, ba tare da kallon wasu wanda su mana kayi bid'a, kayi abin da ba daidai ba, kayi abin da ba saka ba. To ayin kace wannan abin za ka yi, ba ranar da ka girma annabi. Wallahi babu ranar da ka girma annabi. Kuma zan ba da misali gashi a taƙaice. Yanzu misali jama'a, sahabban nan yanzu gashi mun ɗauko misali na tsoma hannun manzon Allah a cikin ruwa dan a samu albarkar manzon Allah. Bayan nan annabi ya shiga gidan Ummu Sulaim, ya sha ruwa a cikin ƙoƙo, ta nemi daidai inda bakin manzon Allah ya haɗa ƙoƙon nan, ta ɓantare shi. Aka ce lafiyar ce, a zan dinga ajiye shi mu dinga neman albarkarsa saboda bakin annabi ya taɓa gurin. Haka wasu sahabbai suka mai da manzon Allah. Bayan nan ga gashin annabi idan aka yi masa aski, da kamar ayi kokawa, manzon Allah ya sa Abu Talha ya zamanto shi yake rarraba gashin. Kowa da ya bashi wannan mai ɗaya, wannan mai biyu, wannan mai uku. Me za a yi da gashi? Neman albarkan manzon Allah, saboda gashin na daban ne, ba irin gashin kanka ba ne ba. Kai gashin kanka idan fusgo shi ma aka yi najasa ne, in kuma turo shi aka yi to ɗahiri ne alal laruraci. Amma na annabi Muhammadu a bisa ala ayyati halin fa huwa dahirun. Bayan nan yawun manzon Allah albarkarsa ake nema, domin hadisin Urwatu dan Mas'ud Sakafi, annabi yana zaune, sahabbai sun kewaye shi, Urwa ya an turo shi daga Qurayshawa mutanen Makka a zo a yi magana sulhu. Ya koma ya ce ku bari in ba ku labari, na je gurin Kaisar, na je gurin Muqawqisu, na je gurin Najashi, na je gurin duk wayannan sarakunan. Yace wallahi duk girman da ake ba su ba irin girman da ake ba manzon Allah ba. Yace annabin da na je na same shi yana tsakiya, kowa ya sunkuyi da kai, ba mai iya motsi, kai ka ce tsuntsu zai sauka a kansu. Idan annabi yana magana kai ka ce ka shi tsuntsu, ma'ana baya sauka illa fi mawdu'in mutma'innin. Yawwa, la yanzu illa fi mawdu'in mutma'innin, bai taɓa sauka ba sai a gurin da baya nutsuwa, ba yake a nutse. Idan guri akwai fuffuka a cikinsa, akwai raurawa, tsuntsu baya sauka. To da tsuntsu zai zo ya samu sahabban manzon Allah yanda annabi ke magana sai ya sauka, saboda tsananin nutsuwarsu. A yau mun manta jama'a muke wannan magana, ai ba ne ba dabbobi ma annabi Muhammad. Ba ta rana mi abin da sutura da shi ba. Annabi ya ce da wani doki, ya ce nutsu, barakallahu fika, Allah ya maka albarka, ka nutsu ka zama mun sutura zan sallah. Malaman ruwaya suka ce wallahi ko jelasa bai motsa ba, sai da manzo Allah ya idar da sallarsa cif, sannan aka ci gaba da al'amuran nan. A to ai ba ma wannan ba, ga hadisi ingantacce wanda na Aisha take cewa kana inda na dajinun, muna da wani dabba akuya ce wadda take sabagiji, wadda ba ta fita, kullum tana cikin gida. A in annabi na gidan sai ga ta kai Ta kawo. Idan baya gidan ta kai ta kawo. Amma annabi na shigowa gidan sai ga ta samu guri ta nutsu. Saboda ga annabi Muhammad a cikin gidan. Kai da an magana annabi mutum ne kamar kai. To tinkiya ta same ka ba sai abin da hali ya ba. Eh? Saboda haka sha'anin manzon Allah jama'a ya kamata mutum ya wa kansa kiyamul layli, ko ba a ce komai ba. Kaga dai annabin nan shine khatimun nabiyina wal mursalina. Kaga dai annabin nan duk ka da ko me kake ki nasirar manzon Allah da girman annabi, ran kiyama rana za ga Maulidin Manzon Allah. Rana za ka kallon maulidi, domin a ranar ne za a tara al-awwalina wal akhirina tun daga zamanin Annabi Adamu har ƙarshen duniya. A ce duk a zo. A ce to ai da ana cewa man mata faqad qamat qiyamatu, wanda da ya mutu kiyamarsa ta tashi. Aka ce to ai ana jiran sai ranar maulidi babba, yawmul hajjil akbar ake jira. Wace ce ta ranar kiyama? Ranar da kowa zai zo ya ga manzon Allah, a sa an yaba a saka rabbuka maqaman mahmuda. Wannan rana ce ranar manzon Allah, wanda na nesa da na kusa zai zo ya ga manzon Allah. To sha nan manzon Allah jama'a mai girma ne, abin ya wuce diya da kake zato. To ba wannan ba, manzon Allah sallama idan aka yi masa, idan yayi gumi, gumin kanshi yake. Da Allah kai da na san duk gumin ko a cikin iya condition kake kai gumi, to gumin nan dai ba kanshi yake ba, wani abu yake daban. Ko an rufa asiri an ba a faɗa ba, to wani abu yake daban. Amma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama masu sai da turaren ne ke faɗa. Suka ce lokacin da manzo Allah yake tambaya Ummu Sulaim, ya na ga kin zo kin katsa gumi na? Tace ya Rasulullahi, halan manzo Allah ce, uwan mahaifiyarsa ce. Yace ya na ga kin katsa gumi? Tace ya Rasulullahi, inna naj'alu fi dibina fa huwa min atyabi dibi. A cikin turare muke sa domin shine madarar turaren. Idan muka sa wannan gumin naka sai ya zama yafi kowane turare kanshi. To annabi Muhammad kenan fa jama'a. Gumin manzon Allah kanshi yake. Ina kai ina annabi. Ai ba ma yau ko ciyaman na lokacin gaman kai ina kai ina shi. Eh? Ya kamata mutum ya dinga yi wa kansa kiyamul layl, bare wanda Allah madaukakin sarki ya karrama shi duniya da lahira. To miƙa wuya a gare shi yafi zaman lafiya jama'a. Shi sa surutan masu surutai ka sana mu abin da muke yi. Wani ba za su hana mu ba. Eh, saboda haka masu surutai masu zage-zage a daina maulidi, ko kuma ko da ke dai alhamdulillah bana Allah ya juyar da tunaninsu kansu ko? Eh, suna ta musifa a junansu. Eh, sun barke. Wayannan suna cewa dan me za a haɗa kai da ƴan ɗariƙa, wayannan suna cewa sai an haɗa kai da ƴan ɗariƙa. Su ma musulmai ne ɓata gari. Ko? Haka suka haka haka wai kuma abin mamaki. Abin da ya ɗaure min kai a cikin wannan ƙabiyas. Wai kuma sai aka zo aka ce wai sai ai an samu sulhu. Bayan ni ban duk sulhun duniya ai ɓangare biyu ake ji ko? Yauwa, yanda aka yi ɓangaren nan guda biyu, wayannan suka ce ban yadda a haɗa kai da ƴan ɗariƙa ba. Wayannan suka ce a'a sai an haɗa kai da ƴan ɗariƙa. To sai aka ji masu cewa ban yadda a haɗa kai da ƴan ɗariƙa ba suna cewa ai an yi sulhu. To wannan ai labari kuke, yara ƙanana za ku zo ku samu ku ba labari. Amma mu abin da muka sani sai mu ji waɗancan ɓangaren masu cewa mun yadda ƴan ɗariƙa musulmai ne, a ce mun janye daga musuluncinsu. Shine hada, shine an yi sulhu. Amma na labarin banza ku samu abokan ku je ku gayawa. Amma mun san ba wani sulhu. Ba wani sulhu. Yawwa, ba wani sulhu. Wannan ya rage ina ku can ku je ku karata. Allah kai mana magani. Masu irin wannan aqida kuma Allah ka shirye su in za su shiryu, in ba su shiryu kuma Allah ya kawo mana. Kuma ni abin da ke daure mun kai. Su yanzu duk ɓangarorin nan da ake wannan magana. Idan aka ce yau a nemo malamai a gari, sai ka ga dole sai fa an yi combination ɗin nan, ɗariƙa, Tijjaniya, Ƙadiriya, dole sai an nemo su. Misali a ce kamar gwamnati za a yi wani abu, ko wataƙila wannan abin ƙarshen abin za a ɗan sami 'yan kuɗaɗe, to dole fa sai an je an nemo 'yan ɗariƙun nan da 'yan ɗari 'yan izala an haɗu baki ɗaya. To dan Allah, in ba rashin adalci ba, dan me za a haɗu a gurin karɓa kuɗi, i zama kuma a gurin makaranta karantar da addinin Allah nan kuma ana bala'i? Yanzu ya kamata a ce sai ɗan izala su koma gefe suna zagin 'yan ɗariƙa a makaranta, 'yan ɗariƙa su koma gefe suna zagin 'yan izala a makaranta, amma an ce a zo za a karɓi kuɗi duk sai a haɗu baki ɗaya. Wannan ya zama wasan yara. Ai mutane da hankalinsu. Kurum ni abin da na fi amincewa ko na fi yadda da shi a cikin wannan at-ta'amul ma'al mukhalif, wannan abu ne wanda yake tabbatacce, an yi shi ba sau ɗaya ba, ba kuma yanzu ne farau ba, ba yanzu ne farau ba. An yi aiki ka yi mu'amala da wanda ka saba masa, kai a fahimta ka kaza ne, shi kuma a fahimta sa kaza ne. Wannan shine, kai musulmi ne, shi musulmi ne, wannan shine magana.
Amma a'a, sai an zo an yi tawari, wane mushriki, wane dan wuta, wane dan kaza. Wannan baya daga cikin abin da yake akwai, ba kuma zai haifar wa da mai ido ba. Sannan kuma su shugabanni su sani, in akwai irin waɗannan mutane 'yan taware na ko ina, sai an kafirta wani, an mushrikantar da wani, sai an ce wani maƙiyin manzon Allah ne, wani mushriki ne, to fa rashin zaman lafiya ya samu gurin zama. In ana son zaman lafiya, to wallahi sai an bocin hanyar. Abin mamaki jama'a, dan me ni musulmi, a kusa da ni akwai kirista, a kusa da shi akwai wani mutum wanda musulmi ne amma fahimta ta da tasa ta saba. Ba a taba ji na zagi kirista ba, ba a taba ji na raddi ga kirista ba, a sai kuma in dawo raddi ga dan uwana musulmi. Wannan hankali zai ɗauki wannan abu? Yayin da kuma aka ce a zo musulmai za a haɗa malaman musulunci su zo, sai a tsallake kiristan da ba a zagi, sai a ɗauko wancan da ake zagi, sai a haɗu, sai a je a karɓi kuɗi. Wannan tilka idan kismatun diza, ya kamata a kalli wannan abin da kyau. Allah kai mana magani. Saboda haka jama'a, ba za mu fita daga maudu'in mu ba insha Allah, na neman tabarrukin manzon Allah. Wannan neman tabarruki jama'a, ba wai da iya manzon Allah kaɗai ba, duk abin da duk kome na manzon Allah neman albarkarsa ake yi. Komai mun ji yanzu gumin manzon Allah an nemi albarkarsa, mun ji yawun manzon Allah an nemi albarkarsa, ruwan alwalan manzon Allah ma haka Urwa ya rawaito, ya ce kadu ya qatatiluna ala wudu'ihi, kamar sahabbai za su yi kokawa akan ruwan alwalan manzon Allah. Wannan zuwa yake yi, ina waye ya samu ruwan alwala annabi, wane ne je gurin sa, tunda annabin ya tashi a tafi gurin wannan, aje a shafi jikinsa, a shafa a jiki dan a nemi albarkar manzon Allah. To fa irin yadda sahabbai suke wa annabi kenan, neman albarkar manzon Allah ta ko ina. Sai da ta kai ta kawo bawalin manzon Allah ma shanye shi ake yi. Barakatul Aslamiyya, annabi ya ajiye, ta ɗauka ta shanye. Bayan ta shanye, annabi ya ce ya wa ya ɗauke abu kaza? Ce ta ce ni ne ya Rasulullah. Ya aka yi? Ta ce ai qumtu wa ana adishanatun fasharibtu wa ana la alamu, na tashi ina kishirwa na shanye, ba ma san bawali ba ne ba. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin me ya ce mata? Sai ce lan tashtaki waje abadan nake abadan, daga yau ba ke ba ciwon ciki har abada. To yanzu dan Allah, inda za ka gane annabi daban ne, shi dai gashi an sha bawalinsa kuma ya zamanto sababin waraka. Kai kuma yanzu da za ka yi bawali da kanka, kai kanka ka sha, to sababin kuma wata kai daga nan kuma sai dai ka fara sallama da al'umma, dan lahira ce kai tsaye. Saboda haka jama'a, sha'anin manzon Allah duk yadda kake zato ya wuce wannan. Miƙa wuya kawai za ka yi. Inda za ka gane, wani alƙali Iyad ya kawo a cikin Ashfa cewa malaman Shafi'awa suna da littafi da suka tabbatar da duk wani abu da yake fitowa daga jikin ɗan adam wanda ba mai kyau ba, to shi na manzon Allah mai kyau ne, shi na manzon Allah ɗahiri ne. Shahidi kan wannan, duk wanda aka yi wa ƙaho jama'a, ai ana fitar da jini mara kyau ne ko? Mara kyau ake fitarwa. Yawwa, amma da aka yi wa manzon Allah ƙaho me ya faru? Aka yi masa ƙaho sai ce Abdullahi bin Zubair je ya kai jinin inda ya dace. Abdullahi bin Zubair ya ɗauki jini. A wannan lokacin Abdullahi bin Zubair bai kai shekara 15 ba, dan har manzon Allah ya kaura bai wuce 15 zuwa 16 ba. Sadaka Abdullahi dan Zubair ya ɗauki wannan jini ya fita da shi, yana fita ya je shanye shi. Ya dawo, manzo Allah ya ce masa Abdullahi bin Zubair ya kai da jinin ya Rasulullahi, ka ce in kashi inda ya dace kuma na kashi inda ya dace. Annabi ya murmushi ce ka gaya min gaskiya ko dai ka shanye? Sai ce wallahi na shanye ya Rasulullah. Sai to shikenan, wailul laka minan nasi wa wailul linnasi minka. Kai can ka ga mutane kuma kai can mutane daga gare ka. Malamai suka ce tun daga nan ya zama sadauki a cikin sahabban manzon Allah. Ba a iya wato yaƙi a tunkare shi gaba da gaba, ko Hajjaji abin da ya masa sai ta baya biyo masa ba ta gaba ba. Domin ana ba da wani bawan Allah an tambaye shi aka ce man ashja'ul arab, a larabawa ya fi sadaukantaka? Sai irgo mutanen da suke wannan zamanin, irin su Muhallab dan Abi Sufra, irin su ijero su mutum uku. Sai aka ce a ba mu ji ka faɗi Abdullahi bin Zubair ba. Sai ce a ai a cikin mutane ku tambaye ni. Ce an na ɗauka wannan, mu mun ɗauka wannan ba mutum ba ne ba, saboda yadda yake shiga cikin abokan gaba kuma ya fito kaga kawunan arna suna faɗuwa, to mu muka ɗauka wannan ba mutum ba ne. To ba san mutum ba ne, jinin manzon Allah ya sha ya samu wannan darajar. Ba shi kaɗai ba, Maliku ɗan Sinan ya sha jinin manzon Allah. Maliku ɗan Sinan baban Abu Sa'id al-Khudri, lokacin da aka zo yaƙin Uhud an yi wa manzon Allah miki, kafin manzon Allah jinin sa ya daga a ƙasa, ya zo ya sa bakin sa ya tare, ya sha jinin manzon Allah. Manzon Allah ya ce wanda yake so ya kalli dan aljanna na ba yawo a ban ƙasa, fal yanzur ila Malik ibn Sinan, ya duba zuwa gare shi. Annabi ya ce ba yadda za a yi jini na ya hadda jinin mutum a yi wa mutumin azaba.
Jama'a, a wannan guri nake yawan maimaitawa. Annabi ya ce baya da za a yi jini na ya haɗa jinin mutum a yawa mutumin azaba. To ya asalin jinin annabi shi daga ina ya samu? Jinin annabi fa daga Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina ne, wanda yau 'yan zamani suka daren musu da dalili ta ƙarfin tsiya sai an kai su wuta. Wa iyaz billahi. Kuma yanzu kai ko mutunci ba kai ba, a je ranar lahira ga ka ga babanka ga babanka ga kakanka ga kakanka duk musulmai, shi kuma annabi shi kadai. Haba bawan Allah, ai baka yi adalci ba. Eh, sai dai kai ne zaka shiga wuta wallahi. Amma iyayen manzon Allah tsarkaka ne. Allah ya ba mu labari a Qur'ani, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Wata kaga ce ai hadisi ya zo a Muslim, sai mutum ya muna gaya maka aya kana gaya mana hadisi. Kai ai karo hadisi ko da Bukhari da Muslim aka haɗu, Bukhari gashi Muslim gashi, to na Bukhari zai buge na Muslim. To bare a'a, yau ba ma hadisin ba ne ba, wani abu ne wanda ya fi ƙarfin haddasana, shine Qur'ani. Ka san shi a rama kawai karkata hularsa zai kawai jero maka ya yi ta'awizi ya fara bismillah, ba ruwansa da haddasana wani kala haddasana kala an ba'ana kala wane ne, babu wannan, sai ka ji ayoyi kawai. To a ayar Qur'anin Allah yake bayani, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba mu azaba sai mun aiko manzo. To ina manzon Sayyidi Abdullahi, ina manzon Sayyidi Amina? Manzala an aiko shi a shekara 40, bayan shekararsa 40. To manzala yana shekara 4 na Amina ta rasu. Manzala tun kan haife shi Sayyidi Abdullahi ya rasu. To ina annabinsu? In ka ce a'a ai an turo annabi Isa kafin manzon Allah, wannan shine ƙarshen sa, tsakanin annabi Isa da manzon Allah shekara 600 babu kaɗan ne. To in ka ce ai an turo annabi Isa, sai mu ai annabi Isa an turo shi gurin bani Isra'ila ne, su ku iyayen manzon Allah bani Hashim ne. Bani Hashim kurun ba wata magana, bani Hashim ne su ku wancan bani Isra'ila. Shi ma da kansa ya ce ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima. Kaga ashe shi ma an aiko shi da kansa yana itirafi gurin wayanda aka aiko shi. To ina iyayen manzon Allah ciki? Mu abin da muka san iyayen manzon Allah, Allah ya ba mu labari cewa allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Allah yana ganin ka yayin da ka zamanto kana tsaye, ma'ana ka tabbata a wannan duniya, da kuma lokacin da kake taƙallubi a cikin masu sujjada, ma'ana kana jujjuyawa a cikin tsatsan wannan zuwa mahaifar wannan, tsatsan wannan zuwa mahaifar wannan. Me fassara Qur'ani wanda annabi ya mashaida Abdullahi bin Abbas ya ce min sajidin ila sajidin hatta akhrajtuka nabiyyan. Tun daga mai sujjada zuwa mai sujjada har na fita daga kana annabin Allah. Ma'ana duk iyayen manzon Allah masu sujjada ga Allah ne, in ji ayar Qur'ani kuma. To ina magana wani ga hadisin Muslim. Ayar Qur'ani ta ƙara cewa a ayar da Allah yake ba mu labarin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ne yake addu'a yana cewa wa junubni wa baniya anna abudul asnama. Ka tsare ni ni da iyaye da ƴaƴana da zan haifa, wa baniya kenan, anna abudul asnama, ma'ana kan mu bauta gumaka. To yanzu tambayar da zan yi ma, wannan aya da aka faɗa Alƙur'ani Annabi Ibrahim ya faɗa, shin kana ganin annabi Ibrahim Allah bai amsa masa ba ne aka dasa mana aya a Qur'ani muke karantawa? Ko Allah ya amsa masa? Babu shakka Allah ya amsa masa. Zuriya Annabi Ibrahim ba wanda suka bauta gumaka. Saboda haka mu yi wa kanmu kiyamul laili jama'a, iyayen manzon Allah tsarkaka ne, babu wata magana kansu. Haballahu nabiyya mazida fadlin ala fadlin wa kana bihi ra'ufa. Saboda haka iyayen manzon Allah tsarkaka ne. Eh, ta da cewa dai malamai suna da hanyoyi guda uku, fataratun aw hayatu aw hunafa'u. Akwai maganar fatra, akwai maganar wato hayatun shine rayuwa. Duk mun kawo hunafa'u nan gashi a Qur'ani. Maganar hunafa'u, allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidina, hunafa'u kenan a Qur'ani gashi. Wa junubni wa bani anna Abdul sanama, hunafa'u kenan. An gane ko? Wa ma kunna mu'azzibina ta nabasa rasula, ita kuma fatara kenan. To ina magana hayatu kuma? Ita hayatu magana Allah ya raya iyayen manzon Allah. Mu gane dan wannan hadisin malamai suna ta magana cewa hadisi ne mai rauni, bai inganta ba, kaza kaza da sauransu. Shehu Malam Cindo Allah ya masa rahama na Madabu, a cikin wata baitocin da yake yana cewa abuwahu haqiqatan qad uhiya fa amana kullan jal khabaru, ya ce wa munkiru haza laysa lahu rusukhi ulumin bil asari. Ita iyayen manzon Allah gaba ɗayan su an raya su, suka zo suka yi imani da manzon Allah. Saboda haka wannan labari ya zo akan wannan. Mai inkarin wannan ba shi da tabbataccen ilimi a tare da shi. To amma abin da za mu gane a nan, raya sun nan fa da aka yi takarimi ne, kar ka ɗauka da ba a raya su ba suna cikin azaba. A'a, ba haka ba ne ba. Takarimi ne, saboda me? Allah ya karrama al'umma annabi Muhammadu, to su ma su zamanto a cikin al'umma annabi Muhammadu.
Shine karrama da Allah ya musu, amma ba wai dan su tsallake wa azaba ba, dama sun tsallake. Wani ya ce a ai akwai wani hadisi ya zo a cikin Muslim cewa daga wani mutum ko mai suna Yazid dan Kaisana. Yazid dan Kaisana ya rawaito cewa hadisi ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo kabarin na mahaifiyarsa Sayyida Amina, sai inemi ziyarce ta, Allah ya bashi dama ya je ziyarce ta. Ya nemi ya nema mata gafara, aka ba bashi dama ya nema mata gafara ba. Yayi kuka, sahabbai suka yi kuka. Sai ku ce to sai me kuma? Shi yanzu wannan hadisin mai nuna mana mu ba mu tashi hankali a cikin sa ba, mu daɗi ba muka ji. Domin lokacin da aka ba manzon Allah dama ya je gaban kabarin Nana Amina, ya tsaya a gaban kabarinta, to a nan muka samu wani ƙarin ilimi. Anan muka samu wani ƙarin ilimi. Saboda Allah lokacin da manzon Allah sallama yayi wa wato Abdullahi dan Ubay dan Salul sallah, me Allah ya saukar? Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiquna. Kaga an hana manzon Allah ya je tsaya kan kabarinsa. Me yasa? Ga illar dalilin, innahum kafaru billahi wa rasulihi, saboda sun kafarce wa Allah da manzon Allah. Wa matu wa hum fasiquna, sun mur suna fasikai. To amma nan da aka ce annabi an baka dama je ka tsaya gaban kabarinta, ashe sai tabbata inna laysa bi kafira wa laysa bi fasika. Tunda nasin Qur'ani ga abin da ya tabbata kenan. Saboda haka ba wata magana, tsira ne. Sai aka ce a to ai akwai wani abu, ai an ce za a nema mata gafara ba a baya ba. To ai dama neman gafara ba sai kai zanubi ba, ina zanubin? Ba ta komai ba. Wannan ji Allah, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, in ji Allah. Sai aka ce a'a to ai har ila yau ga wani abu kuma, annabi yayi kuka, sahabbai sun yi kuka. Muka ce a ai yayi kuka absa Ibrahim al-Mu'azzam. Annabi ya faɗa ya ce innal ayna tadma, ido na hawaye, wal qalbu yahzan, wala naqulu illa ma yurdi rabbuna wa inna bi firaqika ya Ibrahim lamahzunun. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hawaye lokacin da Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu. Sannan yar manzan Allah, yatta mai yatta, wato ita Zainabu yar manzan Allah ko babban yar manzan Allah, akwai yatta da ta rasu. Lokacin da manzan Allah sallama ya ba da tufafin jikinsa ya ce a mata likafani, annabi yayi hawaye. Aka ce ya Rasulullahi har da kai? Yace a wannan ba shine abin da ake magana kukan kyara ba, wannan rahama ce da Allah yake sawa a zakatan mu'minai. Ashe kaga yin wannan kuka na manzan Allah rahama ce ga mahaifiyarsa. Wannan babu wani abu, babu wani rikici a ciki. Iyayen manzan Allah sun tsarkaka, ba wata magana a ciki. Makiya manzan Allah ne ke ɗauko maganganu su ta ɗauko, amma mu magabatan mu tuni sun yi maganganu akai, sun kuma kawo rubutu. Imam Suyuti Allah ya saka masa kai, sai da littafi guda tara, littafi daban-daban guda tara akan tsiran iyayen manzan Allah. Amma kawai a samu wasu gidadawa shikenan ba su riƙe komai ba, sai a zo a riƙe wani hadisi ƙwaya ɗaya, ai ga wani hadisi mun muna nan kan iyayen manzan Allah kaza kaza, kai ka ce wani abokin gaban su. Kuma abin mamaki, wai shin hadisin Muslim ɗin nan, duk hadisin Muslim kun yarda da shi? Masu wannan aqidas, duk hadisin Muslim kun yarda da shi? Akwai hadisin Muslim da tiri ba ku yarda da su ba. Yanzu a Muslim aka rawaito annabi ya ce man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqaza, ba dan izala da ya yarda ana ganin annabi ido da ido, kuma gashi a Muslim. Ma'ana ashe sai lokacin da sai da daɗi, yawwa, sai abin da lokacin da ake sha'awa abu ya muku daidai sai a ce to ai Muslim ya rawaito, ba wata magana. Ai da kamata yi wato ya zama to uniform, duk abin da Muslim ya rawaito sai kun yarda da shi, ba tawili. Sannan za mu ji bila tawilin wala ta'dilin wala tamsilin wala kaza, a ya kamata a ji shi, ba a renin hankali ba. Saboda haka iyayen manzon Allah tsarkaka ne. Ai ba mu gushe ba a ƙasar nan muka ji mutumin da ya fito yana cewa ba inda aka ce a so annabi duk Qur'ani. To yanzu ina zuwa, an ji duk Qur'ani ba inda aka ce a so annabi, ko? To an wala mu ce ba inda aka ce iyayen manzo Allah wato an jingina musu wuta duk Qur'ani, ko ba haka ba? In ka ce a akwai a Muslim, sai mu ce ai san manzon Allah ma akwai a Muslim. Annabi ya ce imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya so ni fiye da kansa. A Muslim kuma yake. Ashe kaga renin hankali ne. Wa nunkiru in shi na ala nasi qawl wala yunkiruna alqawla hina naqulu. Wannan iskanci ne, ba zai yiwu ba. Allah ka sa mu dace. Jama'a riƙe manzon Allah. Wayannan masu irin wannan da'awoyi abu ne bai buya ga kowa ba, aqidar su da manufar su da gillin su game da sha'anin manzon Allah. Baka taba jin an ce bid'a bid'a ba sai abin ya shafa annabi Muhammadu. Ya kamata mu ɗauki wannan formula da kyau. Yanzu misali, Duk wanda zai salati ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Ba la'akarin salati Ibrahimi ko salati Fati ba, a kowanne wannan lafazin sayyidinan za su diran maka aka. Ba ce maka faɗa, ka zama dan bid'a. Sunan zaka faɗa gaya kawai. Amma ka ce sayyidina Muhammadin, dan bid'a ne kai. Amma abin mamaki, Ibn Taymiyyah, yanzu wannan faɗin da Ibn Taymiyyah na yi kuskure a wajen su. Sai na haɗa na ce Sheikhul Islam, sannan a faɗi Ibn Taymiyyah. Kan Ibn Taba kuskure na rubuta a cikin, ina Makka wata rana na shiga library. To akwai wani dan Sudan a bayana, sai ya ce da Allah ina son a nemo masa wani littafi sunansa Manhaju Ibn Taymiyyah fito. Shi wanda yake kan kwamfuta sai ce a ba mu da wannan littafin. Sai ce a sunan littafin kenan. Da Allah ka bincika ka buga. Sai ce a, sai ce to in kana so sai ka gyara sunan littafin. Sai ce sunan littafin kenan, sunansa Manhaju Ibn Taymiyyah fi Takfir. Yace sam sam, littafin ba sunansa kenan ba. Wallahi mutumin nan sai i dariya. Saboda na ni ne dariya, shi ma i dariya, dan na mun fuskanci me suke nufi. Suna nufin wai dole sai an kawo lakabin Shehul Islam sannan suna ya tabbata. Amma ka ji Annabi Muhammad shi ya gagara a ce masa sayyidina. Kuma da Allah mu duba da Shehul Islam da sayyidina, wai wanne ne yafi nauyi ne? Wanne harfin suka fi yawa? To yanzu dan Allah Annabi ka hana a gaya masa nan kuma ka dage sai an gaya wa malamin ka Shehul Islam. Saboda haka jama'a, wallahi in muna son zaman lafiya, wallahi sai mun kyala harkar mutanen nan mun riƙe Annabi Muhammadu. Yadda magabatan mu suka yi, mu yi, sai mu zauna lafiya. Yanzu ta nake magabatan nan, ai ba Shehu Tijjani ƴan mota nake kawo ba, ba Shehu Atiku ne, sahabban manzon Allah ba nake kawo yanzu. Ga yin yadda suka yi wa manzon Allah. Kai rigar da manzon Allah ya sa a jikinsa, jubba ɗayyalisa kasrawaniya. Muslim ya rawaito wannan riga tana gurin Nana Asma, yar Nana Aisha. Domin ita da masu shekara ta 60 ta rasu. To wannan riga tana gurinta, duk mutum idan ba shi da lafiya. Muslim yake rawaito wannan maganar, ba fa a cikin Jawahirul Ma'ani take ba, ba a cikin Fuyudatur Rabbaniya take ba. Muslim ya rawaito idan mutum ba shi da lafiya sai a ɗauko wannan riga sai a jika sai a bashi ya sha sai ya warke. Kai ka san da wannan riga ta kai yanzu tana gurinmu. Wallahi tana gurinmu. Eh, dan wancan ta za su yi na shirka ce, shirka ce. Yau mutanen da suka ka rubuta Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum allo ka wanke sun ce shirka, ka zama mushriki, ya kuma ka ɗauko rigar manzon Allah? In ba yanzu da Allah ya fara gyara wasu a cikin su ba. Eh, yanzu mun yadda laya ba shirka bace. Yanzu mun yadda rubutu ba shirka ba ne. Yanzu mun yadda jan carbi ba komai ba bid'a ba ne. Yanzu mun yadda zikirin juma'a ya halatta. To yanzu da Allah tambaya, wai renin hankalin da kuka yi a wancan lokacin, yanzu mutanen da kuka kafirta saboda wannan abun, yaya musuluncin su yanzu? A shi ne ai. Wayanda suka tafi da wannan kafirtawa ya za a yi da su yanzu? Shi sa mu kiyaye kanmu jama'a, man kafara musulman faqad kafara. Duk wanda ya kafirta musulmi ya kafirta. Saboda haka mutum ya kiyaye kansa. Akwai abubuwan da mujazafa kawai ake yi, a ɗauko magana a sake ta kawai yadda aka ga dama. Su da kansu ga suna faɗa lokacin muna zafin kai. To ina ruwan Allah da zafin kanka? Yaro da ya kai shekara 18 za a fara rubuta masa, da ya balaga za a fara rubuta masa littafi, ba da shi da ɗan shekara 80, inda ɗan shekara 1000 ma duk ɗaya ne. Ba wani zancen wai muna zafin kai yanzu mun da sauyin kai. Ina ruwan Allah da zafin kanka? To wannan shine babban hatsarin da ya kamata mu lura jama'a. Ana ta kore mutane game da sha'anin manzon Allah da sha'anin al'amura makamanta irin wannan, to kuma ana so sai an kore game da sha'anin manzon Allah gaba ɗaya, wanda hatsari ne babba. Jama'a, ba wannan kaɗai ba. An yi nemi kamun kafa, an yi tabarruki da wato farcen manzon Allah. Manzon Allah idan aka mai yankan farci, farcen sahabbai raba suke yi. Sayyidina Muawiya dan Abi Sufyan akwai shi a gurin, sai ce da ya zo faɗuwa zai rasu, sai ce a ɗauko wannan farce a dake ya zama gari, a buɗe ido na a samun, a baki na duk ko ina a samun. Yace ina so na haɗu da Allah, akwai wani ɓangare na jikin manzon Allah tare da ni. Dan inda a wannan zamanin ne mushriki za a ce masa. Ƙaulan wahidan wallahi, mushriki kawai, ba wata magana. Eh, yo waye a kun manta? Mun kawo wannan, akwai wani sahabi ana kiransa Bilal bin al-Haris al-Muzani. Bilal bin al-Haris al-Muzani. Wannan sahabi shine mutumin da lokacin da aka yi fari zamanin Sayyidina Umar, Allah ya dare shi, Amul Ramada. Sai wannan mutumin ya zo gaban kabarin manzon Allah. Sai ce ya Rasulullahi istasqi li ummatika fa innahum qad halaku. Ya ma'aikin Allah, ka nemi shayarwa ga al'umma ka an kusa halaka.
Wannan mutumin ya koma gida sai ya mafarki da manzon Allah. Sai ke cewa ka gaya wa Sayyidina Umar za a yi ruwa lokaci kaza, kuma ka gaya masa ya bi sannu sannu cikin abu kaza da abu kaza. Sayyidina Umar ya karɓa ya ce to ma yi wa Allah godiya, ya daga hannu ya faɗi ƙasa yana godiya ga Allah a saƙon manzon Allah. Sai muna mu aqidan mu mafarki ce, to ga mafarki. Sayyidina Umar ya yarda da mafarki an gaya masa daga manzon Allah kuma. To Ibn Baz a cikin muqaddimar ta haƙiƙin Fathul Bari na Ibn Hajar da ya fara yi a juz'in farko Kitabul Istisqa, Ibn Hajar ai Ibn Baz wannan maka abin da ya rubuta sai ce shi wannan mutumin wanda ya je gaban kabarin Annabi ɗin nan, sahabin fa Bilal bin al-Haris al-Muzani, ya ce ya kama hanyar shirka, ya kama hanyar shirka. Yawwa, wasilatun ila shirki, tafiya zuwa kabari ba ka je ka tambayi na kabarin, to wannan wasilatun ne ila shirki, in ji Ibn Baz. Ina nan har yanzu a rubuce a jikin Fathul Bari ta hakikin mutanen su maktabatu salafiya, ina nan a rubuce a jiki. To yanzu irin wannan aqidar su ne fa wanda la yarqubuna fikum illan wala zimma. Yanzu dai ya kamata dan Allah sahabin Annabi ka tume shi da shirka ko ka tume shi da biɗa, sahabi na manzon Allah. Yanzu wannan aikin da ake cewa sahabban manzon Allah sun yi, wannan aikin da ake cewa sahabban manzon Allah sun yi na neman albarkar manzon Allah, kaga dai yanzu mu yanzu a wajen maulidi ai su sun samu ainihin zatin manzon Allah, sun masa wannan hidimas. Mu ba nan sunan manzon Allah muke wa hidimas, sunan kaɗai muke wa hidimas. Shi za a faɗa mu ce sallallahu alaihi wasallam, shi za a faɗa a ƙara mana soyayya wannan bawan Allah a cikin rawukanmu. Amma su zahirin suka gani, suka kuma yi wa wannan zahirin hidima. Bayan hidimar da suka yi masa, Allah ya gode musu, ya ba su aljanna suna yawo a ban ƙasa. Dan duk sahabban manzon Allah saboda wannan hidimar Allah ya karrama, saboda sun karrama Annabi. Allah ya ce musu yawma la yukhudullahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu, ranar da Allah ba zai tabar da manzon Allah ba, ba zai tabar da wanda suka yi imani tare da manzon Allah ba. Sahabban manzon Allah kenan. Yace ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Allah ya isa maka, ya isa wa sahabbanka ya Rasulullahi. Yace la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'd wa qatalu. Sai ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Dukkan su Allah ya musu albishir din aljanna baki ɗaya. Wannan aya ce Ibn Hazm al-Andalusi ya ce wannan ayar ita ce ayar da 'yan Shi'a ba sa santa, da dama da za su goge ta a cikin Qur'ani da sun goge ta. Saboda me? Aya tana cewa duk sahabban manzon Allah 'yan aljanna ne. Duk sahabi, ba wani sahabi dan wuta. In ka ji wani ce ma daga dan wuta, shi ne dan wuta, amma sahabi duk 'yan aljanna ne. Allah ya ce wa kullum wa'adallahu al-husna, dukkan su Allah ya musu alƙawarin husna. Me husna ne? Aljanna. Don muna dalilin zina ahsanul husna wa ziyada, wanda suke ta za ba su husna shine aljanna wa ziyada da ganin Allah. Allah ya ba mu labarin a jahannama ko